أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallacin albarka, Masjidul Mumtaz da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis, 7 ga watan Almuharram, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 7, miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Suwar Min Hayati Sahaba na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Satin can da ya gabata mun fara magana kan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Az-Zubair bin Awwam, wanda mun yi magana akan haihuwarsa da kuma yadda ya taso. Muka ce an haife shi ne kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta da shekara 15. Har muka yi magana akan cewa akwai baffansa da baya son ya ga ya musulunta, baffansa ya ƙi jinin ya ga ya musulunta. Kuma muka ce mahaifiyar shi tana da wani ƙarfin hali wajen taga tana tura shi waje masu haɗari don saboda ya zama jarumi a rayuwarsa. Tun yana ƙarami, inda yake da tsoro, yake da haɗari, ake da tunanin zai zama fitina idan mutum ya shiga ba lallai fita da rai ba, sai ta tura shi. Har wanne yakan sa sukan yi rigima da baffansa cewa me yasa ki dinga tura shi waje mai haɗari? Ta ce ina so ya zama jarumi ne. To za mu tashi da Malik yake cewa walamma ashraqat jaziratul arabi bi nuril islam. Malik ce lokacin da tsibirin Larabawa ya haskaku da hasken musulunci. Mun sha faɗin cewa ana cewa jaziratul arab, jaziratul arab ne saboda ɗan tsibiri ne yana tsakanin wasu manyan tekuna guda biyu. A gaba ɗaya akwai Red Sea, a ɗaya gabar kuma akwai Mediterranean Sea. Wayannan koguna guda biyu dukkansu sun keta ta wannan yankin Larabawan. Da haka sai aka ɗan samu wani island, wani ɗan doron ƙasa wadda shi wannan Red Sea ɗin, Albaharul Ahmar, da kuma Mediterranean Sea sun sa shi a tsakiya. Da haka sai sa ake ce wannan ɗan island ɗin, ɗan wannan ƙasa ake ce mata Jaziratul Arab, tsibirin da Larabawa suka zauna suke rayuwa. Da haka a nan lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi da annabta, da haka wannan tsibirin garin Makka ya haska ku da hasken annabta. Kana Zubair bin Awwami min as-sabiqin al-awwalin ila tinaqihi. Zubair dan Awwam yana daga cikin wanda suka yi gaggawa, suka yi sauri na gaba-gaba na farko-farko da suka fara rungumar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam na fara da'awa a garin Makka, yayi sauri ya rungumi musulunci, ya musulunta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad aslama fil yawmi Thani al-islam Siddiq radiyallahu an. Mala ya ce tsakanin shi da Sayyidina Abubakar Siddiq kwana ɗaya ne. Yau Abubakar Siddiq ya musulunta, shi kuma shigar ya musulunta. Ta yadda za ka gane cewa da wuri ya musulunta, wadda malamai masana tarihi suka ce mutanen da suka fara musulunta wadda suka fi shahara, ta farko na Khadija, sannan sai Sayyidina Abubakar Siddiq, sannan sai Sayyidina Ali bin Abi Talib. To a wannan tsakanin yau Abubakar, Sayyidina Abubakar ya musulunta, washe gari shi kuma Zubair Awwam ya musulunta. Ta yadda za ka gane manzo Allah yana kira ya musulunta. Lokacin da ma ba a ma fara addu'a wata sirran ba, manzo Allah bai ma fara kira ɓoya ɓoya ɓoye ma labarin ya dan fara shiga gari ɗaiɗaiɗai ba, shi ya musulunta. Da haka yana daga cikin, ba za ka irga mutum biyar a musulunci ba sai ka saka shi a cikin top 5 da suka fara musulunta. Maliki cewa kana fil khamisata ashara min umrihi, kuma a lokacin ma ba wani babban mutum ba ne kwata kwata, a yana da shekara 15 ne, just 15 years. Yaro mai shekara 15 yake a lokacin, amma ya musulunta. A lokacin da fa duk wanda ya musulunta ya riga ya sani ya yi subject rayuwar shiga hadari ne.
In ka musulunta, ka musulunci a bakacin rayuwarka. Amma hakan yayi kundin bala ya musulunta dan ya fifita lahirarsa akan duniyarsa. Malice wa laqad laqiya al-fata albasilu, wannan yaron ko wannan saurayin gwarzon ya riski min adha quraishin, daga cikin cutarwar Larabawa, ma tatada'u lahu azamatu ashadd rijal, abin da yake raunana mafi dogewa wajen, wato mafiya ƙarfi wajen dogewa cikin Larabawa. Ya fuskanci duk wani ƙalubale da ya kamata a ce mutum namiji zai fuskanta. Larabawa mafiya ƙarfi, mafiya tsanani, mafiya zafin rai, mafiya fushi, duk wani musiba da za su iya afkarwa ga mutum ko duk wani ƙalu da za su iya jingina wa mutum, duk ya fuskanta a hannunsu. Falam yahin, malice amma sai dai bai raunana ba, wala mai off, kuma bai yi rauni ba. Da haka bai gajiya, bai raunana ba, kuma sannan bai tsorata ba, da ɗai bai taɓa komawa da baya ba. Don Allah ku ɗan sa ranar sai shiru. Fa hadha ammuhu Nawfal bin Khuwailid. Mala ya ce misali daga cikin wahalar da ya sha a hannun manya-manyan Qurayshawa, daga cikin ƙalubalen da ya fuskanta da wahalar da ya sha, akwai baffansa mai suna Nawfal bin Khuwailid, ya tafannanu fi ta'dibihi, yana masa azabtarwa daban-daban. Idan ya azabtar da shi wannan kalan yau, gobe sai ya canza, jibi ya canza, yana masa azaba daban-daban. Yaro mai shekara 15 fa ake wa azaba wai dan ya musulunta, kuma baffansa dan uwan mahaifinsa. Hatta innahu kana yaluffu alaihi alhasir, an kai matakin da ma a babin azabtarwa da yake masa, yakan ɗauki taburmar kaba sai saka yaron, sai saka shi a zuwa lawam a ciki, sai naɗe shi, ya naɗe shi, ya shi taburmar kaba yadda ka san an sa itace a cikin taburma za a naɗe, haka zai naɗe shi. Wa yuqidu fi atrafi hannar, sai ya zo bakin gaɓar taburmar ta ƙarshe sai cinna mata wuta. Idan yanzu aka sa mutum a cikin taburma akan naɗe shi, kaga zama yana da ƙofa guda biyu, ƙofa ta ɓangaren kanshi da ƙofa ta ɓangaren ƙafarsa. To sai ya zo ta ɓangaren kanshi ɗin, sai ya tara ciyawa, sai ya cinna wa bakin tabarmar da wani ciyawar wuta. Sai na Bakar Siddiq ma an taɓa mishi haka har ya suma. Haka yake cinna wa bakin tabarmar wuta, kuma kaga hayaƙin ciki zai shiga. Mai fa tashtailu fi bud'in, wannan wutar da shi baffan nashi zai kunna a bakin taburmar sai ta dinga shiga cikin taburmar, tana kamawa da kaɗan da kaɗan, tana ci kaɗan kaɗan, tana kamawa kaɗan kaɗan, tana ci kaɗan kaɗan, tana shiga. Wa tab'athul hararata fi jasadihi, kuma tana tura zafinta zuwa jikin yaron ta wajen kansa. Kuma gashi an miƙar da hannayensa, an naɗe shi cikin taburma, ballantana ya miƙar da hannunsa ya kunce ko ya ture ko ya kashe wutar, an ɗaure taburmar kuma. Haka zafin nan yake turara shi, zafin nan yake gasa shi, yake ƙona shi. Wa tanfuthu ad-dukhana fi ainihi, kuma sannan wannan wutar sai take tura hayaƙi ma idanuwansa. Wa udhunaihi, wutan nan tana tura hayaƙi ma kunnuwansa. Wa khayashimihi, da kuma manumfasarsa, maƙogwaransa. Hayaƙi ya cika mai ido ya sa shi hawaye, hayaƙi ya cika masa kunne, ya cika masa hanci, ya cika maƙogwaro. Maliki cewa wariyataihi, da kuma manumfasarsa, hancinsa da manumfasarsa. Hatta yushika an yamuta hanaqan, har ma sai ya kai matakin da saura ƙiris fa a zuwa wam ya mutu saboda shaƙewa da ƙwarewa, sannan sai fitar da shi. In ya ga yaron yana ta tari, yana ta tari, yana shaƙewa, yana ƙwarewa, yana haki kamar ran shi zai fita, sai ya buɗe shi. Wa kana amhu yarqubuhu fi hudu'in, bayan ya buɗe shi sai ce to ya za ka bar addinin musulunci ka dawo addinin iyaye da kakanni ko kaka? Sai ce ba zan taɓa kafirci wa Allah ba. Ba za ka bar addinin musulunci? Ba zan bari ba, sai dai ka kashe ni. Idan aka gama wannan, duk inda kuma Azoila Awam zai je, Yana bin shi, yana dakwantansa, yana monitoring ɗinsa, yana bin shi, in yayi nan ya bi shi, in yayi nan ya sa CID, in yayi can ya bi shi, duk inda yayi idansa yana kan shi. Fa idashtadda alaihi dank, idan har rauni ya tsananta ma yaron, ya ga ya azabtar da yaron, ya azabtar da yaron, ya takura shi, ya matse shi, ya azabtu, jikin yaron gaba ɗaya ya yi rauni saboda azaba da duka da wahala da kunna masa wuta da ya yi, sai ya ce masa ut ila dinik, sai ya ce a Zubairu, ka koma addininka na bautan gumaka, kuma addininka tunda na gashi gaba ɗaya yanzu ka galabaita. Fa yaqulu la akfuru abadan. Azubair dan Awwam sai ya ce ba zan taɓa kafirta ba har abada, sai dai ka kashe ni akan addini na. Wal mahajir al muslimun al awwaluna ila al Habasha, lokacin da musulmai na farko suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha, Ethiopia, kana Zubairu fi dali'atil muhajirin. Zubair yana daga cikin tawagar gaba-gaba, mutanen farko-farko da suka fara yin gaba don tsira da addininsu, su gaya za su kuɓutar da addininsu, ba hana su bautar Allah ba. Falaqiya huwa ikhwanuhu fi kanafi malikiha as-salih. Malici da shi da yan uwan shi da suka tafi tare, sai Allah ya datar da su suka samu kulawar sarkin garin wanda yake nagartaccen bawa yana Jashi, wanda mun san tarihin sa, wanda ya musulunta ma, shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatul ghaib. Daka Najashi ya ba su duk wata kulawa, al'amna ala aqidatihim wa tumanita ala dinihim. Najashi ya ba su aminci kan aqidar su, duk da Najashi kristan ne, ba musulmi ba ne, amma ya ce ku bauta wa Allahnku, ku zauna ku rayu, babu wani matsala a garina, babu wani kuma da ya isa ya zo ya tsangwame ku, ba wanda ya isa ya zo ya zage ku, ba wanda ya isa ya ci muku mutunci, na ba ku yanci. Ya ba su gida ma ya ce su zauna, ake kawo musu ruwan wanka da safe, a kawo musu abin da za su ci da rana, a kawo musu abin da za su ci da dare, a kawo musu abin da za su ci. Su Ja'far bin Abi Talib, su Ummu Salama, duk wanda suka musulunta nan kaf suna cikin wannan tawagar. Da haka haka suka rayu. Ramla binta Abi Sufyan, kai afwan, Ramla binta Abi Sufyan ita ma tana cikin tawagar. Da haka malaki cewa suka samu kuma tsanan abin nan duma'anina, suka samu nutsuwa kan addinin su. Wa tafiqu ya'buduna Allah la yakhafuna ahadan, sai su kuma suka samu damar da za su bauta wa Allah, ba su tsoron kowa wajen bautar Allah. Kaga dama a garin Makka baka isa ba, idan ka fito kace zaka bauta Allah cikin harami, kashi ka za a yi. Da haka yin sai suka samu wajen da ba wanda yake zungure musu kai, ba wanda ke tsangwama su, ba wanda ke zagin su, ba wanda ke ci musu mutunci, Allah kawai suke bautawa shi kaɗai, ba su tsoron komai. Wa fi mahum kadhalik, malai yake cewa a lokacin da suna wannan yanayin, kharaja ala Najashi rajulun min qaumihi, kawai sai wani mutumi cikin wadda suke ƙoƙarin takarar mulki da Najashi, asalinsa ba fadan Najashi ne, amma ya tutsu ya tawaye, ya koma ya ja gefe, shi ma ya tara mutanensa wadda suka haɗa kai za su hamɓarar da mulkin Najashi, amma da ƙarƙashin ma Najashi yake. Da aka sai wani mutum ya fito yana so ya hamɓarar da mulkin Najashi, yunazihu fi mulkihi, yana ƙoƙarin ya kawar da mulkin Najashi ya zama shine sarkin Habasha, kuma da yana ƙarƙashin sa. Fagajin Najashi, Najashi sai ya fita ya bar ƙasar Habasha, wajtazan Nil, ya tsallaka River Nile, wadda ake ce mishi River Nile, ya tsallaka shi, liyalqahu wa man ma'ahu, domin su ya haɗu da shi wannan mutumin da wanda suke tare da shi. Shi Najashi ya ɗebi sojojinsa ya tsallaka kogin Nil, an gane wanda wuce kogin Nil, kogi a tun sha kogin Nile, River Nile, ya tsallaka shi domin su je su haɗu da wannan mutumin da yake masa tawaye dan su gwabza yaƙi. Idan ya fi ƙarfin Najashi, shi kenan yanzu ya zama sarkin Habasha. Idan Najashi ya fi ƙarfinsa, to kuma shi kenan Najashi abinan shi wancan shine sarkin Habasha. Da haka tsakanin yanzu yaƙin da za a yi ne zai tabbatar da waye ne zai zama sarki. Ni ina kai, kai kuma kana ganin za ka hamɓar da ni ka zama sarkin. River Nile yana daga cikin tekuna wadda suke mafiya girma ma a duniya. Dan masana suna ganin cewa ma da yawa daga cikin ma masana tarihi suna ganin, ko masana yanayi suna ganin ma kusan shine kaman kogi mafi girma a duniya. Duk da akwai jiya wasu suna ganin a'a, Amazon River, kogin da ke cikin Amazon Forest, ya fi shi girma. Allah maɗaukin sarki ya tsara kogin yana da matuƙar tsayi, ya shiga garuruwan Afirka kusan garuruwa 11. Su Morocco, su Sudan, duk shi ne. Yana da ruwan da suke kawo mishi, manya-manyan tekuna da Allah ya sa suke kawo mishi ruwa guda biyu. Akwai farin, akwai White Nile, akwai kuma green Blue Nile. Asali ba wai kogi ɗaya ba ne yake tasowa, wasu koguna ne guda biyu suke tasowa daga garuruwa daban-daban, sai su haɗu akan wannan River Nile ɗin. Da haka White Nile zai taho, shi Blue Nile sai ya taho. Akwai inda Allah ya tsara in suka zo za su haɗu. Idan suka haɗu sai su ɗau hanya ɗaya kuma, sannan sai su dinga tafiya. Idan suka yi tafiya mai nisa kuma suna zuwa su ma shiga cikin Mediterranean Sea. Mediterranean Sea shi ya ce muku koguna guda biyu da suka samar da tsibirin Larabawa. Ɗazuma kuma ta bana faɗa. Na ce akwai Red Sea, akwai Mediterranean Sea, a tsakaninsu ne aka samu wannan tsibirin Larabawan. Wannan ke nuna maka tun da yanzu River Nile, kogin Nile yakan zo ya Mediterranean Sea, kaga ya haɗu da kogin da ya shigo cikin tsibirin Larabawa, wadda kaga su Jafar ibn Abi Talib da su Shaz bin Awwam lokacin da za su bar garin Makka su tafi ƙasar Habasha, wadda Habasha na Afirka, wannan kogin kaga za su tashi daga cikin Mediterranean Sea sai su tinkari kogin Nile su tsallaka sai su je su Habasha. An fahimci ni? Da haka za su shiga Mediterranean tunda yana cikin tsibirin Larabawa, sai su shiga kogin Nile sai su tsallaka su je su ƙasar Habasha. Shi wannan White Nile ɗin, masana sun tabbatar da a duniya idan kana neman ruwa fresh ruwa, shi na biyu a tsafta a duniya. Wannan kogin da shi ɗaya daga cikin koguna da ke kawo wa Nile River ruwa yana daga cikin shine mafi tsaftar ruwa a duniya. Duk wani Swan water, wani Faro water, wani waye water da kai ya ce ruwan dutse, spring water, waye water, Yankari wane ne, ba na ganin fresh waters ba. Dukkan su in dai za a ba duba ratings na purity, to yanzu shi wannan abin nan White Nile din ya fi kowane ruwa, shi number 2 a samar da ruwa mafi tsafta a duniya. Mutanen Egypt a da suna kiran wannan kogin ma Happy, Hapi, Happy suna kiran shi saboda ganin Allah suke kogin. Kamar yadda ka san mutanen India suna bautan shanu saboda na ba su madara, na ba su nama, to su kuma sun riƙi wannan kogin a matsayin shine Allah, saboda duk wani sources na rayuwarsu yana kan wannan kogin. A wannan kogin suke samun kifin da suke ci, a shi suke bayan noman rani, a shi idan aka yi damuna yake yin ambaliya ya watsa cikin gonannakin su, a shi duk wasu abubuwa da ka sani na rayuwarsu, dabbobinsu shi suke shayarwa. Sai suke ganin gaba ɗaya rayuwarsu tana da alaƙa ne da wannan kogin, sai suka ce shine ma'allansu. Da haka lokacin da wasu mutane ke bautan gumaka, su kuma wannan kogin suke zuwa suke bautawa. Tsawon shi ya kai kilomita 6,650, wadda daga nan zuwa Legas ma kilomita 1,500 ne, amma shi tsawonsa ya kai kilomita 6,650. Zurfin shi kuma ya kai feet 36, faɗinsa ya kai kilomita 3 ba kaɗan. Haka Allah ya tsara shi. Kuma wani abin da zai baka mamaki, a iya tarihi sama da shekara 3,000 ko 4,000, bincike ya tabbatar da ba taɓa samun lokacin da ya kafe ba, ko so ɗaya ba a taɓa samun lokacin da ya kafe ba. Deepness ɗinsa daga zurfin ruwan kenan daga 2.8 feet a ya gama sauka shi da 2.6, 2.5, wannan za a ce ya yi ƙasa, ruwa ya yi baya, amma bai taɓa yin ƙasa da 2.5 ko 2.4. Daka ruwa ne wanda dindindin yana nan, Ubangiji ya ga dama ya ga bayinsa cikinsa. Babu shekarar da baya nan ko babu lokacin da baya nan, yana kullum. Allah maɗaukin sarki ya sa cikinsa mutane sukan shiga su yi duk buƙatu da ka sani na su, don akwai kifaye a ciki. Kada mafi girma a duniya ta biyu a cikin kogin take. Akwai kadar da ta fita cikin wannan River Nile ɗin girma, an same ta a wasu ƙasa, an samu wata kadar da wasu ƙasa tana Amazon, wasu kuma suka ce a tana wani part of India. Amma kada ta biyu a duniya a girma a wannan kogin take, saboda tsawonta da girman da Ubangiji ya mata. Kuma akwai wani macijin da Allah maɗaukin sarki ya nuna ikonsa da mulkinsa kan halittar wannan maciji. Ana ce mishi Egyptian snake. Mai yawa wani ya taɓa jin shi ma. Muna da macizai kala kala, akwai su cobra, akwai su waye. To akwai Egyptian snake, shi ma yana rayuwa a cikin wannan kogin. An samu species ɗinsa daban-daban cikin wannan kogin. Amma wani abu da Ubangiji ya tsara, a cikin ruwan yake rayuwa. Idan ya tashi zai yi kwai, sai ya fita ya bar kogin. Allah bai tsara ya yi kwai a cikin ruwa ya haifu a cikin ruwa ba, sai ya fita ya je shamu shuri, shuri, sai ya yi kwai a cikin shuri. In ya yi kwai a cikin shuri, a nan zai yi kula da kwan nashi, ya yi kwancinsa, ya yi komai. Zai yi tsawon wata 2 kwana 60 a cikin shurin yana kwanci, sannan ya haifo 'ya'yansa. Idan ya haifo 'ya'yan suka gama fitowa a cikin kwan, sai ya kwaso yaran kuma sai ya dawo da su cikin wannan kogin da muke magana. Yana iya yin kwai kusan daga kwai 8 zuwa kwai har guda 20 a shekara. Wani lokaci ya haifu sau ɗaya, wani lokaci yakan haifu sau biyu. Yana daga cikin macizai mafiya guba. Yana wahala ya sari mutum ya rayu. Yana wahala kaga ya sari mutum a ce kuma mutum ya ci gaba da rayuwa. Yana matuƙar wahala sosai, saboda dafinsa da gubarsa, idan ya sare ka kai tsaye za ta yi attacking ɗin blood vessels ɗinka ne, jijiyoyin da ke ɗaukan jini su kai zuciya. Da haka daga ya sare ka, gubar shi cikin za ta shiga cikin blood vessels ɗinka kenan, jijiyar da ke ɗauke da jini a jikinka, sai sa gubar a cikin jini. Daga guba ta shiga jini kuma, kai tsaye zuciya ta nufata. Shi yasa in ya sari mutum yakan yi wuya kaga mutum ya yi minti 1 ko minti 2 ko 3, saboda kankace mai gubar ta je zuciya, sai ya samar da heart paralysis ko kuma lungs paralysis. Saboda kaga a cikin jini akwai oxygenated blood, akwai deoxygenated blood. Da haka yanzu zuci abinan jinin da iskar da ma huhunka za ta kwasa ta yi aiki, huhunka zai kwasa ya yi aiki da shi, shi ma wannan jinin, wannan iskar da ke cikin jinin, oxygen, ita ma tana ɗauke da wannan gubar. Da haka a take yanzu huhunka sai dakata da aiki. Zuciyarka ma jinin na zuwa, ita ma da wannan gubar, a take zuciyarka ita ma ta daina, sai ta ne aiki. Shi yasa yakan yi wuya ya sari mutum mutum ya rayu. Amma ga sauran macizai da dafin su bai kai dafin shi irin waɗannan macizan masu munanan dafi ba, kawai idan suka sare ka su za su fasa je waje ne kawai kai ta bleeding. Bayan kayi bleeding, in an kawo agajin gaggawa shikenan, a ce a kama support ɗin gaggawa ka rayu. In ba haka ba, in za ka rayu. In baka ba haka ba ne, overbleed me yasa ka mutu. Amma wasu gubobin su ma ba sa iya kashe mutane ma. Nawa ne maciji ya sa mutum kaga za a ɗan yi dabaru na gida kan mutanen ƙauye ga mutum ya rayu. To amma akwai maciji da in ya riga ya sare ka, to kuma sai dai wani labarin ba kai ba. To a cikin wannan kogin Allah ya kaddara ana samun wannan macijin. Da haka kuma species na kifaye barjak. Da haka shi yasa mutanen Habasha suke ce mishi ma Allahnsu, saboda gani suke kamar rayuwarsu gaba ɗaya wannan kogin ne yake ba su rayuwa. Gani suke yawan da a ce babu wannan kogin fa ba su da rayuwa, yasa suke kiran shi Allah. To shi Najashi sai ya fita ya tsallaka wannan kogin wa ma'ahu, da wanda suke tare cikin sojojinsa. Fajazi almuslimuna ashaddal jaza'i, musulmai kuwa suka hankalinsu ya tashi, suka shiga damuwa, matuƙar damuwa, saboda in wancan aran nan ya kifar da gwamnatin Najashi, kariya da suke samu daga Najashi ta dakata, duk wani kulawa da suke samu daga Najashi ta tsaya, saboda shi Najashi Kristan ne. Lokacin da su Abu Sufyan suka kalubalanci, su Amr ibn al-As suka kalubalanci zuwan su Ja'far garin Najashi, Najashi ya sa an kira musu Ja'far, ya ce ni kan goya mene addinin kun nan. Ja'far wan Sayyidina Ali ya karanta masa suratu Maryam. Da yake karantawa kanka ce mai kawai sai aka ga Najashi ya fara zubar da hawaye. Akwai fadawansa da ke gefe-gefe su ma suka fara zubar da hawaye. A take Abu Sufyan da cewa to ka gani ko tsafin Muhammad ya zo hannan fa, gashi sarkin Habasha ma ya fara zubar da hawaye, tsafin Muhammad ya zo hannan. Da haka suka a nan dai Najashi ya ce su fita su bar mishi waje. Shi yanzu ne ma ya ƙara gane darajar wa'annan bayan Allah da ai bisa matsayin su ya kai haka ba. Ashe abin da suka zo da shi na saƙon Allah da abin da Annabi Isa ɗan Maryam ya zo da shi sun fito daga tagaye kenan, daga wajen Ubangiji ɗaya suka zo. Daga washe gari suka ƙara zuwa suka ce to ai amma ya kamata ka tambaye su game da abin da suke faɗa kan Nana Maryam. Sai su a kira su.
Aka tambaye su me annabi ke faɗa game da Maryam, ya karanta musu wazkur fil kitabi Maryam. Nan ma ya ƙara tabbatar da ya ce ai abin da ka faɗa da abin da yake cikin littafin babu wani bambanci. Dama na Maryam, Annabi Isa ba Allah ba ne, na Maryam ba matar Allah bace, Maryam batul ce kubutacciya da ta tsare jikinta, Allah madaukin sarki ya turo mala'ika yadda ka faɗan nan mu ma haka yake cikin littafin mu. Da haka nan da yasa sa Abu Sufyan suka faɗi warwas ba nauyi, suka tattara kunya suka koma garin Makka. To sai ya zama su yanzu wa'annan sa Zubair Awwam suna ganin idan fa aka samu damuwa wancan mutumin ya hambarar da gwamnatin Najashi, abin da zai faru shine ba lalle su samu kariyar da suka samu a hannun Najashi ba, kuma sannan ba su da wani tabbacin ma shi wancan mutumin zai gina addini, abin ya gina addini shi ne kan addinin Christianity. In ma na Christianity ba lalle yana saukin kai irin Najashi ba. Qalat Ummu Salama wa kanat ma'ahum, Ummu Salama tana tare da su, sai take cewa, da zama na faɗa Ummu Salama tana tare da su, sai take cewa fa wallahi, Ummu Salama ta ce na rantsi hadda Allah, ma alamu anana hazinna huznan qattu ashadda mimma asabana dhalika al-yawm. Tace tunda ma muka musulunta da ƙalubalen da muka fuskanta a garin Makka, da duk tsangwama da muka fuskanta, da duk haɗari da ƙalubale da tashin tashina da azabtarwa, sai muke ganin ba mu ma taɓa shiga baƙin ciki irin baƙin cikin yau ga wani ya zo zai hambarar da gwamnatin Najashi ba. Zai zama idan hambarar da gwamnatin Najashi, rana zafi inuwa ƙuna, mu zauna a garin Habasha wancan sarkin ya azabtar da mu, mu koma garin Makka, dama daga can muka fito, a cigaba da gashi. Muna ganin kamar mun samu tsaro, mun samu aminci, yanzu kuma za a ƙara mai da mu gidan jiya. Takawufan min an yazhara zalika ar-rajul ala Najashi, sai take cewa saboda jin tsoron kada wannan mutumin ferin jaye nasara akan Najashi, wa yuslimana ila qaumina alladhina kanu yajidduna fi talabina, daga ƙarshe kuma shi wannan mutumin ya ma ɗauke mu cidak ya miƙa mu hannun sa Abu Sufyan, wanda sun sa dagiya iya dagiya wajen neman mu su azabtar da mu, su kashe na kashewa, su azabtar na azabtarwa, su wulaƙanta na wulakantarwa, su bautar da na bautarwa. Gashi dama suna neman ruwa a jallo, yanzu kuma gashi fa an zo an samu matsalar wani abu na so ya faru. Kaga idan yanzu aka ɗauke su, sarki su kuma ɗauke su ya maida su hannun mutanen garin Makka, yanzu azabar da za su sha yafi azabar farko. To ya zama gaba ɗaya sun tsorata. Faqala ashabu rasulillah, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce, man rajulun yajtazun Nil, waye ne a cikin mu kuke ganin zai tsallake wannan river Nile ɗin, kogin Nil ɗin, kowa zai tsallake? Wanda mun faɗi cewa kaga faɗin shi ya kai kusan 2.8 kilometers, kilomita 3 ba kaɗan. Waye zai iya iyo yayi ruwa ya tsallake? Wayatina bi khabari alqaum, ya je ka mana labarin yaƙin da aka ji ana gwabzawa, dan Najashin gwamnati ya tsallaka kogin ya ji ya samu wancan mutumin ana gwabzawa. To sai ya zama mutanen garin Najashi ma ba su tada hankalinsu kamar yadda sabon manzala suka tada hankalinsu ba. Ai dama ne yan garin su ne ai, amma su wayannan kaga baki ne. Sai zama a matsa suke iya matsuwa su jiya ta kaya waye nasara. In Najashi ne zama daram, in wancan ne kan ma ya shigo gari su tattara ko matsin su ƙara gaba. Da haka sai zama a matsa suke su samu labarin ya za ta kaya. Faqala Zubair al-Awwam, Az-Zubair al-Awwam sai ya ce ana, ya ce zan tsallaka in je inda ake yaƙi, za ka tsallaka ka je. Wa kana min ahdathi liqaumi sinnan, kuma duk cikin sahabban da suka je Habasha hijira ba wanda kai shi ƙarancin shekaru. Ai dama mun ci kaga manzalla ya zo da annabta, ya musulunta yana da shekara 15 ne, shine Zubair din. Ka kuma hijira Habasha shekara ta ɗaya ta biyu ne ai bayan annabta. Kwata kwata aka ce he just 16 17 years, shekara 16 17 fa aka wannan ya samu wannan kalubalen. Ya bar gari, ya bar iyayensa, ya bar mamarsa, ya bar baban shi, ya bar garinsu don ya tsira da addininsa. Dama ya fi kowa ƙarancin shekaru. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama take cewa fa nafakhu lahu qirba, sai aka samu dattawa a cikin masu hikima, sai suka samu jakar fata, sai suka hura masa, suka cika ta da iska, suka daura bakin ta zama kamar balan-balan. Faj'alaha fi sadrihi, sai ya daura ta kan kirjinsa. Kaga idan yanzu ya daura ta akan kirjinsa ya shiga cikin ruwan, ai za ta dinga floating da shi, kamar irin balan-balan da ake yin iyo da shi, tube nan da ake yau, wato ya zama kamar haka.
Thumma mada yasbahu bainal amwaji wal hitan, sai bai gushe bai yana ta iyo tsakanin taguwar ruwa da kuma manya-manyan kifaye. Mun san taguwar ruwa ai, wani raƙumin ruwa da idan aka yi ruwa za ga ya ɗago ɗin nan har yana ma hantsalar da jirgi da waves, water waves. Da haka yana iyo tsakanin wannan taguwar ruwan da kuma kifaye manya-manya. Ai na faɗa cewa akwai kifaye kalo daban-daban a ciki. Hatta qata'an nil min shadihi, har sai da ya ƙetara wannan kogin daga gaɓarsa zuwa ɗaya gaɓar, sai da ya ƙetara da iyo da swimming. Ka iya ruwa? Waye ruwa nan? Ba Saliu da Alewar sai waye? Musa. Eh mana, to ai kai dole ne yayi. Eh, a soja house ba. Daga cikin tayin soja ina ga akwai iyo ko? Eh, ni dai Allah ya taimake ni, Allah ya bayawa ban iya ba. Akwai abin da na iya. Eh, amma kuma ai ana so a musulunci a koya sosai ma. Manzo Allah yake cewa babu competition sai a iya koyan harbi da kibiya da kuma iyo da ruwa da kuma gudu akan doki. Eh, an yadda a yi competition kai. Da haka wa balaga ardal ma'araka, sai da ya je filin da ake gwabza yaƙin ma, ya je ya shiga farfajin inda ake gwabza yaƙin. Wa fi ma kunna mujtami'ina, Ummu Salama ta ce a lokacin mu kuma gaba ɗayan mun taru a waje guda, mun cirko cirko, mutaraqibina, muna ta dakwantan ya za ta kasance. Nad'u Allah lin Najashi, muna ta roƙawa Najashi Allah ya bashi sa'a, bi zuhuri ala aduwihi, cewa Allah ya taimake shi kan abokin gabansa. Da wannan ya zama dole ne ma kana musulmi a yanzu, ya zama maka dole ne ma kana musulmi ka wa ƙasar Iran addu'a a kan ƙasar Israel. Maganan ka ce 'yan shi'a ne, ba wannan layin fa ake ba yanzu. Yaƙi ne kawai ake tsakanin musulmai da Yahudawa. A wannan wajen yanzu ba maganan aƙida ake ba, maganan musulunci da yahudanci ne kawai. Da haka yanzu kai ko da kai ahlus sunna ne, ko da kai ɗan ɗariƙa ne, ko da kai ɗan ma menene, wani abu ne da ya shafi musuluncin naka. Dama Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Allah ya ce zaka samu mutane mafiya tsanani tsanani ma addinin musulunci, babin kiyayya da nuna ba sa so da tsanantawa. Allah ya ce su ne Yahudu. Next, arna. Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah ya ce zaka samu wanda suke dan san musulmai, sai an nuna musu dan sympathy, dan tausayi kaɗan kaɗan, so da suka ce mu nasara ne. Da haka maganan ka ce wai wani abu da ya shafi Iran bai shafe ni ba, ya shafe ka. Manzo Allah ya ce mathal mu'mina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathal jasadil wahidi idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'ir jasadi bisahri wal huma. Manzo Allah ya ce kwatankwacin mumi da mumi dan uwansa musulmi kaman gangan jiki ɗaya ne. Duk lokacin da ɓangare ya samu matsala, ya samu ciwo, manzo Allah ya ce sauran ɓangaren jiki ma za su taya wannan ɓangaren ciwo. Da haka yanzu idan aka taɓa musulmi an taɓa ka ne. Yanzu kar kana ganin wai an taɓa Iran, kana ganin an taɓa dan shi'a, kana ganin an taɓa musulmi ne. Idan ba za ka iya agaza musu da komai ba, to ka taimake su da addu'a wani abu da suna buƙata. Ka taimake su da addu'a kan abokanan gabansu. Ka duba ana faɗan da Israel, Amerika ta ta shiga. Kawai saboda dama da Yahudu Nasara sun fi kusa da juna. Dama musulmi ne bare. Duk wani haɗin kai da kake ganin kamar ba Yahude yana yi da musulmi, ba Nasare na yi da musulmi, wallahi temporary ne. Ya guna biya fuwahim ma laysa fi qulubi. In yaƙi zai taso, to arni dan uwansu ne dan uwansu. In ba haka ba, duk abin da suka yi warantin ma Amerika ta shiga faɗan, ai ba su kai ta shiga faɗan bai. Amma kawai shine ya za a dankwafar da musulunci ne yanzu. Suna kallon Iran as ƙasar musulmai ce. Idan tana so ta yi nukiliya, ita Israel me yi warantin ta samu daman ita Iran ya hana ta?
Akwai Pakistan fana da ba ta da Pakistan hankali ba, sai aka tada wa Iran hankali. Ko kuna gane karatun? Wani abu ne da shi yanzu Israel na ganin Iran will be threat to him, saboda in ta samu nuclear za ta zama masa threat. Shi kuma yana da Iran bata kalle shi a threat ba, ita kuma za ta yi sai ki kallanta a threat. Ka duba zalunci. Da aka mu taimake su da addu'a, Ubangiji Allah ɗaura musulunci akan kafirci, wannan wajibin kowa ne. To shine ma da yake cewa sun zana ta jira. Kaga ana ya tabbatar maka da akwai lokacin da musulmi zai wa wadda ba ma musulmi ma addu'a. Ko yanzu kaga Najashi lokacin ai Christian ne, amma suna masa addu'a saboda ya fi kusa da su akan shi wancan mutumin. Maliki cewa ana cikin wannan an tsaya ana ta dakuntan, to ya za ta kaya, ya za ta kaya. Wa fi ma okay na dula Najashi idh tsala alaina Zubair, kawai sai ga Zubair an fara hango shi daga nesa ya taho. Wa qad yulawwihu bi thawbihi min ba'idin, yana ta kada rigarsa daga sama. Yulawwihu bi thawbihi min ba'idin, yana ta rigarsa daga sama cewa an yi nasara, an yi nasara, an yi nasara, an yi nasara. Wa yaqul, yana cewa ala abshiru, yana cewa ku saurara albishirinku, faqad zafara Najashi, Najashi yayi nasara, wa halaka Allahu aduwahu, Allah ya halakar da maƙiyin Najashi. Allah ya taimaki Najashi ne, ko da Najashi Kristan ne a lokacin tukuna bai musuluntan ba, akan wancan mutumin, saboda shi Najashi ya taimaki sabon manzon Allah, kuma yana ƙoƙarin kwatanta bin addinin Kiristancin akan wani. Kaga ya musulunta, ya ɓoye musulunci shi a ransa har ya rasu, manzon Allah ya masa sallah. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama take cewa fa wallahi, tace na rantsi hadda Allah, ma alimtuna farihna farhatan qattu mithlaha. Ummu Salama tace tunda muke a ran bamu taɓa yin farin ciki irin farin cikin ranar da aka ce Najashi ya nasara akan wancan mutumin ba. Mun yi murna iya murna, saboda mun san yanzu mun ƙara samun yanci, hankalinmu ya kwanta, bautar Allah daram, babu tsangwama, babu cin mutunci, babu duk wani abu na ƙalubale, babu. Walamma ada Zubairu ila Makkata min al-Habasha, lokacin da Zubair bin Awwam ya koma garin Makka daga Habasha, kun san ai an dawo aka sake komawa. Abin da ya faru aka dawo shine, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka yana cikin harin manzala sai yake karatun Qur'ani. Su arnan sun saba zuwa su ji karatun Qur'anin saboda ilimin da ke cikin karatun Qur'anin da kuma mu'jizar da ke cikin Qur'anin da kuma mamakin yadda manzo Allah yake zuba ayoyin Qur'ani. Suna zuwa su ji. Annabi yana karatu, yana karatu, kawai sai zo ayar da akwai sujada a ciki. Annabi da ya sujada, yanayin yadda karatun ya ratsa arnan garin Makka, annabi na sujada su ma suka yi sujada saboda karatun ya ratsa su. A labari sai karaɗe gari cewa ai duk wanda suke wajen sun musulunta. Shi kenan sai ake ce ai garin Makka ma an musulunta, Makka an musulunta. Labari sai ya tafi har ƙasar Habasha. Kawai sai suna jaji suka ce a sai su Abdullahi Zubair suka ce ai yanzu ba amfanin zaman mu a nan kuma tun da garin ma an musulunta, mu koma gida. Ashe ba a musulunta ba. Suna dawowa azaba sai ta fita da nan ne yasa aka ƙara ɗiban kuma kwale-kwale aka ƙara kuma komawa dole. To amma Az-Zubair bin Awwam a wannan ɗan tsakanin da ya dawo garin Makka, wada shababuhu wa ba'sahu wa jur'atahu fi sabilillahi wa rasuli, ya ɗauki samartakarsa da ƙarfinsa da jajircewarsa gaba ɗaya ta a tafarkin Allah da manzon Allah. Faqad Arjafa al-mushrikuna bi rasulillahi faqalu, wata na mushrikai sun tsoratar da garin Makka cewa ai sun kashe manzon Allah. Innahu ukhidha liyuqtal, ai ce an kama manzon Allah za a je a kashe shi, an yi kidnapping annabi za a je a kashe shi. Fajarrada al-fatal basil sayfahu, mai shekara 16 17 a garin Makka da dama ga kalubalen da ke garin, da ya ji labari kawai ba ankara ba sai ga ya falle takwabinsa. Kai a lokacin fa har annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cire takwabi da nufin zai yi wani abu na yaƙi ba, amma shi ya zara takwabinsa saboda ai lokacin yaƙin baki ba. Kullum Allah cewa yake kufu aidiyakum wa aqimus sala. Allah cewa yake a'a ku dai maganin yaƙi din ku bar shi, ku tsaye da sallah.
Ba yanzu ba, ba yanzu ba. Sabai su ya manzo Allah, a mana izini mu yaƙi mana. Sai Allah ya ce a'a, ku dai ku kame hannayen ku ci gaba da sallah. Shi a wannan tsakani sai takwabi. Daga baya sai Allah ya ce udhin ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Kawai Allah ya ce to yanzu an muku izini ku yaƙi, Allah kuma yana tare da ku, zai agaza muku. Daga nan ne fito shi kafin a kai matakin aje Madina fa, tun ana garin Makka ya falla takwabi zai yaƙi akan Annabi. Da haka wajala yashqu bihi sufufan nasi shaqqan, inda arnan suka taru kawai ya dinga keta tsakaninsu da takwabinsa, yana an matsa a buɗa a buɗa, ana ganin mutum da takwabi, kawo kowa zai matsa ai. Hatta balagan nabiyya fi a'la Makka, har sai da ya je tarar da manzon Allah a can ƙarshen garin Makka. Annabi na zaune shi kadai. Fa qala lahu rasul alaihi salatu wasalam, annabi sai ya ce masa malaka ya Zubair. Manzon Allah ya ce Zubairu, me fa nan ga takobi kuma daga cikin gari, me faru? Annabi ma san wani da ake toyawa ba. Ala birtu annaka ukta, ya ce ayya manzo Allah ba samu cewa ai kidnapping ɗin ka za a kashe ka. Fada'a rasulu sai manzo Allah ya ce a wanda ya kama zai kashe ni. Allah ya maka albarka, Allah ya wata babanka albarka. Kaga wannan addu'ar da manzo Allah ya sa da shi ne sa ya zaɓi. Malai yake cewa awwal sayfin sulla fil islam, wannan ne yasa ya zama za ta kuma yi ai shi farkon wanda ya fara zai kuɗi a cikin musulunci, wanda ya tabbata shi kuma shi da za ta addu'a na shi da na Khalid Walid, kuma manzo Allah ya musu addu'a ya ce sayfin fil Khalid inda zai ɗauki jaridin nakhl, ganyen dabino riƙe a hannunsa, takobi zai koma. Manzo Allah ya mishi addu'a. Maliki cewa walamma adina Allahu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam bil hijrati lil Madina, lokacin da Allah sarki izini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hijira ya koma garin Madina, ja'al al muslimuna yakhrujuna jama'atin jama'at. Musulmai idan za su fita, saboda hadarin da mushrikai suka sa a kan hanyar, daga kafta za a kamo ka, a kashe na kashewa, a mai na maidawa, a azabtar na azabtarwa, kawai hanyar ta zama kawai dead zone. Idan za ku fita sai dai ku yi mitin a ɓoye a ɓoye, kamar ku 100, 200, 20, 30, 40, ta yadda ko da za a tare ku a hanya to kuma za ku ɗan nuna jarumtar ku. A haka fa aka dinga fita, saboda kai kaɗai ba isa ba. A nan ne fa wani sahabi fito zai tafi hijira da matarsa da ƴarsa. Baban matarsa ya ji labari ya tare shi a hanya, ya ce ‘yata da haifa na ba ka aura, ba ni na fasa auren. Sahabin ya ce je ki babanki, addininsa ya fi matarsa. Sai baban matar ya ce ai yadda matata ta haifa ai ba kai kaɗai ka haife ta ba, kai da ya ta ka fada ka bani yar yata. Sai ce a'a, ya ta ce, ina cewa yar yata ce. Aka riƙe yarinya, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, za a ce yarinyar hannu ɗaya, jaririya, saboda rashin hankalin arni. To haka aka dinga samun nan ƙalubale. Da haka idan za a tafi sai a tafi gungu gungu. Malai yake cewa li yashudda ba'dhum azra ba'd, saboda sashi ya karfafi sashi. Wa harasu ala an yakhruju sirran, kuma ka kwadaitu akan idan za a fita dai a fita a ɓoye, hatta la tatasadda lahum Quraish, ta yadda Qurayshawa ba za su tare su a gaba su zan musu ƙalubale ba. Ila thalathatan min sanadil muslimin, wanda su ba su fita da kowa ba cikin musulmi su da za su fita ba su buƙatar su cinye da kasuwa, ba buƙatar wani su haɗa kai da wani ya karfafe mu dan ya ba mu kariya, dan wani ya fito mu tare shi, ni kare ba zan iya ba. Mutum uku su kaɗai suka fita. Kharaju fura da ko kai fita muka an yi mutum 20 30 taru. Bayan an mata sai da dare a ɓoye, asbahi ta kusa, bacci yawo mutanen nauyi, sai a zo a zami, ɗaya ya fita wani ya bi shi a baya, haka za a bar gari sai da safe a gaba kwana.
Bismillah. Ta'ala ya ce haka aka yi aka fita. To amma su wayannan mutumin da za su fita akan idan kowa suka fita da rana. Fakanul wahid minhum yatufu bil ka'bati. Wayannan mutane guda uku da za su fita dawafi suke fa jikin ɗakin Allah, sai ɗayan su yana dawafi, wa yu'dhinu quraishan bi khurujihi, yana labarta Quraishawa cewa zai fita. Wa yatahaddahum, yana ma kalubalantar su cewa an yasduhu, in wanda ya cika nan ya ji na hanya, ni kadai zan fita. Wanda ya cika namiji yana so mama ta haifi wani ya tare a hanya, ban shi ɗaya ba. Idan za a ji a wadda suna so iyayen su, ni zan fita, su gungu su yi group tare na hanya, wallahi sai iyayen sa wasu. Haka sahabi yake zuwa yana zage ɗakin Allah yana wannan bayanin. Aw yalhaqu bi, ko kuma ya ce a haddani a jeji, zan fita ƙarfe kaza na safe, kuma sai daga nan ɗakin Allah zan fita, zan sanar gobe zan fita, in zan fita ma zan zo sanar, sai na yi dawafi wanda ise bi ni. Kuma haka duka guda uku nan suka zo suka yi dawafi. To jama'a, jiya na faɗa da ma yau zan fita, yau ne fita kayan na ga kisa, ga kunya, ga mashina, ga bakata, zai yanzu mu haɗu wanda suka cika maza mu haɗu a jiji. Haula ya thalathatuhum, wanda suke wannan jajircewa mutum uku ne kacal. Na farko Umar bin Khattab, Sayyidina Umar, shi da zai fita ba wani magana wani ɓoye fa. Ka'aba ya zo ya gama dawafin sa ya shelanta, wanda ba su ji beji har inda suke suna shan giya, yana ta shelantawa kowa ma ya ji. Umar cewa yake wanda yana so mamashi ta haifi wani a madadinsa, ma haɗa shi a bayan gari, kuma ni kaɗai zan fita, ba wanda zai raka ni, da rana kuma zan fita, yanzu ne lokacin fita. Haka ya fita yana wannan bayanin har ya bar gari, ba namijin da isi bi shi. Khalifatu Rasulillah, khalifan manzan Allah. Wa Hamzatu bin Abdul Muttalib, sai baffan manzan Allah Sayyidina Hamza, shi ma da zai fita ba wani ɓoye ɓoye fa, shi kaɗai ya fita. Dan ba kuma ta ba ga da manzan Allah suke buya ma suke batun Allah Darul Arqam, shi ya ce a zo a fito. Yace Umar ka musulunta ba, ni ma na musulunta, a fito kawai. Sa annabi su fito. Yace Umar shiga gaba yana bin ka a baya, wanda yake so washi ta haifi wani ya zo manzon Allah gani. Bai sa annabi sai sa a jikin suka ce suka kawo sai da aka gida masu escort, aka kawai suka sami yanci har sallah ka zauna kana subhanallah alhamdulillah inna wallahu akbar subhanallah, ka ce la ta Uzza wa manata ba a nan a wajen ka isa. Amma mutum ne kadai suka firgita wa'annan tawar lokacin su na nan, Shaiba na nan, Walid bin Mughira yana nan, Abu Sufyan na nan, wa arnan nan da aka kashe su a Badr suna nan. Ai kura mata sun girme babban sanda ai. Daka ammi Rasulillah, baffan manzon Allah. Wa Zubair al-Awwam, sai kuma wannan matashi, shi fa gashi yaro. Kaga sai na Umar lokaci ai babba ne, sai na Hamza ai babba ne, amma shi fa Zubairu yana ma yaro. Hawari Rasulillah, mai gani kashinin manzon Allah. Shi ma da zai fita ya zo ya dawafi shi ya ce to jama'an gari a shaida ga ni yaro, amma zan hijira yau, an tafi Madina, kuma ni kadai zan fita da rana yanzu. Wanda yake ganin cewa ya cika ya batsi zai iya ta rana, ga hanya ai, na bar ku lafiya. Kuma na kallo ya bar gari, ba namijin da isa je tare shi. Kaga da idan ana cewa kuma mutum mai kashi ɗaya, to wannan marasa kashi ne su. To ba Salihu ba ka gani mana. Da ana ce mutum ai wani mai kashi ɗaya fi ƙarfin kowa ba, in dai a mai kashi ɗaya ya kada wannan ya fi ƙarfin wannan anguwa ana tsoron sa, ai wannan su ba su da kashi kenan ai. Eh mana Allah ya sa mun gane. To sai mu tashi inda yake cewa fi yawmi badrin, a ranar yaƙin Badar kuma lam yakun ma'al muslimina Ghairu farasain. Sai mu ji yadda ta kaya da wani abin da Annabi ya sa shi yayi na ban mamaki a yaƙin Badar. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت.